Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo haɗin da za a yi na ƙarfin maza. Muna ta bidiyoyi akan mata, to yau ga na maza wanda za su yi amfani da shi, wanda in dai kun yi amfani da shi to za ku ga matsalolinku kun samu sauƙi, kun samu waraka a cikin sauƙi ba tare da kun sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe gashi na a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai.
Shin kana buƙatar samun labarai da ɗumi su kan gaskiyar lamari dangane da halin da ƙasar mu ke ciki da ma duniya baki ɗaya? Shin kana buƙatar samun amsoshin tambayoyi dangane da wani abu da ya shige maka duhu a addinance? Shin kana buƙatar samun labaran abubuwan al'ajabi da ke faruwa a duka faɗin duniya? Shin kana buƙatar samun tarihin magabata kama daga annabawa, manzanni, sahabban manzon Allah da dai sauran salihan bayi waɗanda tarihin su ke ɗauke da manya-manyan darussa waɗanda ka iya amfanar mu duniya da lahira? Shin kana buƙatar bidiyoyin guraren ziyara, misali kaburburan annabawa, manzanni, sahabbai da dai sauran bayan Allah na gari, gidajen da suka zauna, wasu muhimman gurare da ayoyin Allah suka tabbata da dai sauran gurare masu ɗauke da tarihi domin inganta imaninka? Shin kana buƙatar karatuttuka, wa'azuzzuka da kuma lakcoci na manya-manyan malamai? Domin cikar burinka dangane da waɗannan abubuwa da muka zayyano, to kawai ka shiga YouTube ɗinka kamar haka. Sannan ka shiga akwatin nema sai ka rubuta Arewa Trust Media kamar haka. Sannan ka yi search, inda nan take zaka ga wannan channel mai albarka ta bayyana kamar haka. Kada ka yi wata wata wajen hanzarin yin subscribe tare da taɓa ƙararrawar sanarwa kamar haka, domin kuwa hakan ne zai sa duk lokacin da muka ɗora wani sabon aiki a yi gaggawa sanar da kai cikin hanzari. Daga nan sai ka shiga cikin channel ɗin kamar haka, inda nan take za ka yi tozali da ayyukan da ake ɗora a wannan channel mai albarka, wato Arewa Trust Media. Arewa Trust Media channel ce ta musamman da aka ƙirƙire ta domin kawo muhimman ayyuka da za su amfane mu duniya da lahira. Arewa Trust Media channel ce ta musamman domin ku.
Insha Allah, kamar yadda muke magana akan za mu faɗi maganin da za a haɗa na ƙarfin maza wanda baya iya biya matar shi buƙata ko kuma wanda yake so da ya gyara kanshi, to ga yanda zai yi. Na farko mutum zai nemi dibino, sannan sai ya nemi kokomba. Kokomba da muka sani, wadda muka sani dai ta Hausa ita. Dibino ma da muka sani, na san yankin mu ana samun dibino ne busasshe. To mutum ya samu wannan dibinon zai iya ya jiƙa shi. In ya jiƙa shi kamar misali da daddare ya kwana, zai yi laushi. In yayi laushi, ko kuma ma mutum ya sa a dafa mar dibinon yanda zai zama na yayi laushi sosai saboda an dafa shi. To da ruwan da aka dafa shi da dibinon nan shine zai samu kokomban nan ya fere ta, sai ya blending ɗinta. Dibinon nan ma da wannan ruwan dibinon sai ya blending ɗinsu, ya blending ɗinsu. In mutum ya sa aka yi blending ɗinsu ko kuma ya blending ɗin waɗannan abubuwa guda biyu na kokomba da wannan dibinon, abin da ya sa in an samu ɗanyen dibino za a iya yin shi kawai da ɗanyen dibino. In ba a samu ɗanyen dibino ba ne ba sai busasshe, to shine za a dafa shi ko kuma a jiƙa shi na wani lokaci yanda zai laushi, sai a yi blending ɗinsu gaba ɗaya. To wannan ruwan ne mutum zai ke sha, ya sha da safe, ya sha da yamma, ya sha da safe, ya sha da yamma, ko kuma kullum yana sha haka kafin ya kwanta bacci, kullum yake sha haka. In dai mutum yana shan wannan, to matsalolin iyali zai ga bai da matsalar su, zai ga yana samun waraka da yardan Allah. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.